Duk wanda zai zo ya ce maka wai ana ganin wai tallafin 'yan APC kawai son rai ne. A ina suka yi kuma guda nawa ne? Yanzu yau gashi nan mai girma gwamna ya fito ya gaya wa duka al'ummar jihar Kano, kuma kowane ɗan jihar Kano ai yana da akwati. Ka zuba ido, abin da aka ware wa akwatinka buhuna guda 10 kuma za a kawo. Wacce kake magana ta su Gandujan, waye ganta? Gaban mutane aka kawo wannan shinkafa, gwamna ya buɗe ta, ya farke buhun, ya gani, ya ga shinkafa kamar irin wacce ake cewa basmati ɗin nan, wacce ake ci a irin ƙasashen Larabawa da Indiyawa suke ci. Ba ma magana kake ta Thailand ba, irin basmati masu dogayen nan wacce kilo 10 ta ake sai da shi kusan naira 20,000, irin ta ce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka da falala, da yadda muka ga yau mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da rabon kayan abinci ga al'ummar jihar Kano a karo na huɗu, wanda wannan karan an yi abin fiye da abin da aka yi a baya, domin a wannan karan za a raba wa dukkan wani akwati na zaɓe a jihar Kano, al'ummar da ke wannan akwati mutum 20 za su amfana. Ma'ana kowane akwati za a kai shinkafa kilo 25, wanda mutum biyu za su raba wannan shinkafa. Akwatuna na zaɓe a jihar Kano 11,220, wanda kowane akwati za a kai buhu 10, kuma kowane akwati mutum 20 za su amfana. Kuma abin sha'awar da abin burgewar a nan shine yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wani abu na ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin kamfaninnika da suke gudanar da al'amuransu a nan jihar Kano. Kowa ya riga ya san lokacin gwamna Ganduje ya yi yunƙurin rufe wani kamfani na shinkafa na Tiamin Rice, wanda yake gudanar da harkokinsa a nan jihar Kano, ana ɗiban ma'aikata 'yan jihar Kano, ana sama wa gwamnati haraji da abubuwa daban-daban da suke taimaka ma tattalin arziki. Amma gwamna Ganduje a wannan lokacin ya yi yunƙurin rufe wannan kamfani saboda wasu dalilai nashi na ƙashin kansa. Yau cikin ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Kano da kansa ya je wannan kamfani, ya sayi kaya a gurin wannan kamfani, shinkafa keji 25 guda 120,000, ma'ana tirela 100, wacce ita ce za a kai ƙananan hukumomi 44, mazaɓu 484, akwatuna 11,220.
Amma kuma wasu suna ganin cewar wancan tsagi na APC, duk da babu gwamnati a ganin su a hannunsu, tallafin da ake yi kamar an fi ganin aman nasu maimakon na ita wannan gwamnati. To ya aka haihu a ragaya ke?
Wallahi ba a gani. Ai duk wanda zai zo ya ce maka wai ana ganin wai tallafin 'yan APC kawai son rai ne. A ina suka yi kuma guda nawa ne? Yanzu yau gashi nan mai girma gwamna ya fito ya gaya wa duka al'ummar jihar Kano, kuma kowane ɗan jihar Kano ai yana da akwati. Ka zuba ido, abin da aka ware wa akwatinka buhuna guda 10 kuma za a kawo. Wacce kake magana ta su Gandujan, waye ganta? Waye ya ganta? A ina aka raba ta? Saboda haka ai in ma za su yin, ai abin da ake so kenan. Mu da za su yin abin da ake so, kaga ko ba komai kuɗaɗen al'umma da aka sace yanzu sun tuna da al'umma, sun ɗan da su, suna ƙara sai musu wani abu. Ai da abu ne mai kyau. Ni abin da nake so na nuna, duk abin da kai ko na alkhairi ne, kana raye zaka zo ka ga wani ya ɗora a kai. In na sharri ne, kana raye zaka ga wani ya zo ya ruguje wannan abu, ya gina na alkhairi. Abin da Ganduje ya yi, kamfanin Tiamin Rice, kowa ya riga ya sani a jihar Kano yana gudanar da ayyukansa, yana samowa da 'yan jihar Kano ayyuka, yana samowa da gwamnati kuɗin shiga. Kawai rana ɗaya Ganduje ya wayi gari ya ce yana so a rufe wannan kamfanin kawai saboda abubuwa na ƙashin kansa. Amma Allah da yake ba azzalumi ba ne, aka je kotu, kotu ta hana shi cimma burinsa. Yau Ganduje yana raye, mai girma gwamnan jihar Kano, lokacin Ganduje yana gwamna ne ya so ya rufe kamfanin. Yau an wayi gari mai girma gwamnan jihar Kano ya shiga har kamfanin Tiamin Rice, ya ƙaddamar da rabon Tallafi na kayan abinci wanda wannan kamfani na Tiamin ya gudanar, ya yi wannan shinkafa wacce a gaban mutane aka kawo wannan shinkafa, gwamna ya buɗe ta, ya farke buhun, ya gani, ya ga shinkafa kamar irin wacce ake cewa basmati ɗin nan, wacce ake ci a irin ƙasashen Larabawa da Indiyawa suke ci, ba ma magana kake ta Thailand ba, irin basmati masu dogayen nan wacce kilo 10 ta ake sai da shi kusan naira 20,000, irin ta ce aka gani a irin a buhun Tiamin rice, saboda ƙarfi da kwalitin shinkafar da ingancinta. Mai girma gwamna ya yaba mishi, ya yi godiya, ya ce irin wannan abu suke so ya kasance abubuwan da za a je a raba wa al'umma 'yan jihar Kano mabukata irin shi ne wanda ko ma waye kai kake ji daga dara irin ta kake ci. So abinda Ganduje ya so ya ruguza, yau shi mai girma gwamna yake gyarawa, yake assasawa, yake taimakawa masu irin wannan sana'o'i domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu, su ci gaba da taimakawa jihar Kano, su ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano.
Amma a kwanan baya mun ga shi mai girma gwamnan ya fito yana ƙorafi akan waɗanda aka ba jagorancin tallafin kamar an yi kitso da kwarkwata. To ba a tare da tsifa bane yayin da za a gudanar da wannan tsari.
Ai ba kwanan baya, yau ma yayi magana. Ai abin da zai nuna maka bambanci na shugabancin, yau ma yayi magana, ya ja kunne, ya ce wannan rabon kayan abinci da za a shiga mazaɓu da akwatuna na zaɓe a raba wa al'umma, duk mahalukin da aka kama da laifin karkatar da wannan abincin, gwamna ya ce idan ma'aikacin gwamnati ne kai ko kuma an baka appointment a gwamnatin jiha ko ƙaramar hukuma, ya rantse ya ce wallahi in aka kama ka, ka bar aiki. Abin da nake so na nuna mutane a nan, ai bambanci ne ƙarara a bayyane yake. A lokacin Ganduje, idan aka baka abu ka je kai sata, aka zo a gaya Ganduje, dariya yake yi, ya ce wane kenan, alarammomin ma ba a ƙyale su ba. Kowa ya sani lokacin Ganduje, Ali Baba an bashi kuɗi ya raba wa alarammomi naira 50,000 50,000 ranar da ake arfa. Yau ya cire 45,000 ya ba su 5,000 5,000. Wasu daga cikinsu masu rashin tsoro suka fito suka gaya ma duniya ya zalunce su. Da aka fito a nan gidan rediyon nan naku na Freedom aka hira da shi, ya ce gaskiya ne, shi ya ciccire kuɗin. Da aka je aka gaya wa gwamna, dariya ya ce Ali Baba kenan, alarammomin ma ba a ƙyale su ba. To wannan bambanci ne, can ana ba da amana ana cin amana, wanda ya ba da amanar yana yin dariya, yana jinjina wanda ya sata, domin me? Inda babban kare ya kashi a nan ƙarami yake. Shi Ganduje bai isa ya ɗaga kara ga wanda ya bawa amana ya ci ba. A nan fa gwamna Abba Kabir Yusuf zai bada amana, idan aka ci zai fito ya faɗa, sannan ya ɗauki hukunci, ya sa a yi bincike, ya ɗau hukunci. Waccan maganar da kake, ai a take ya Allah wadai da abin da ya gani, sannan ya sa aka kafa kwamiti da niyyar za a hukunta wanda aka kama. Yau ma da ya kaddamar da wannan rabon kayan abinci a karo na huɗu na tallafawa al'ummar jihar Kano, ya ƙara fitowa ya yi jan kunne, ya gaya wa mutane in kai jami'in gwamnati ne mai riƙe da mukami aka kama ka da karkatar da abincin nan, to ka bar kujerarka. Kuma ya gaya wa al'ummar jihar Kano kowa ya sa ido, abincin nan duk inda kake zai same ka. A karon farko a zo rabon kayan abinci ko wani al'amari a ce duk akwati, ba fa duk mazaɓa, duk akwati, duk akwati za a kai wannan kayan abinci. Kowane akwati za a kai 'yan al'ummar akwatin, wasunsu suna da shugabanci, za a kai musu buhu 10. Buhu 10 nan za a raba, duk mutum biyu za su raba buhu ɗaya. Sannan mai girma gwamna ya ce a ba wa mata buhu 5, maza buhu 5. In aka ba mata buhu 5, in suka raba mace biyu buhu ɗaya, zai kama mata 10. Maza aka ba su buhu 5, zai kama maza biyu buhu ɗaya, ya kama maza guda 10 a duk akwati. Idan ka tarkata, ana sa rai households, ma'ana iyalai iyalai, families kimanin 250,000 ne za su amfana da wannan, gida-gida wajen 250,000 ne za su amfana. Idan kai kiyasi ka ce aƙalla kowane gida akwai mai gida da matar gida da 'ya'ya uku, ka ce aƙalla mutum biyar za su ci abincin nan na tsawon lokaci, kana magana fiye da mutum miliyan 1 ne za su saka wannan abinci da gwamna ya sahale a rabawa mabukata, za su saka bakin salatinsu. Wannan abu ne da bamu saba gani a baya ba. A baya abin da muka gani sai dai kawai ka ga jami'an gwamnati suna jidewa, suna karkatarwa, wani su kai gidansu, wanda ya fara riɓewa ya lalace su kai kasuwa su je su siyar.
Jiya mun ga wata jigo a tafiyar ku ta yi murabus daga wani matsayi nata. Sai wasu suke ganin kamar abin nan da ake cewa na daka ɗaka shi ɗaka, ma'ana sai waɗanda suke shafaffu da mai su ne ake ba matsayi. Ita ta ƙorafi take yi na cewar an yi tafiya kuma yanzu kuma an bata a baya. Ya abin yake?
To, na farko dai ni ba zan yi magana da yawun jam'iyya ba, akwai wayanda suke alhakinsu ne Su yi wannan magana. Amma dai ni abin da nake gaya wa dukkan al'umma, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa. Duk mutumin da ya shigo aka yi wannan gwagwarmaya da shi, ya ɗauka cewa abu na farko, dalilin shi na farko shine a yi yadda za a yi a ƙwato jihar Kano daga halin da take ciki. Duk abin da za ka samu wannan ribar ƙafa ne, amma in dai dama burinka mai girma gwamna ya zo ya rinƙa wa mutane al'ummar jihar Kano ayyuka, to ko ina kake in dai ka bada gudunmawa yanzu kana cikin farin ciki. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, maza da mata, 'yan siyasa da ma wanda ba 'yan siyasa ba, kada ka sake ka rinka kwatanta alfanun gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da abin da ka samu. Ka rinka farin ciki da abin da ake. Matasa 1,001 an kai su ƙasashen waje suna karatu, an aurar da mata zawarawa da maza 3,000 da wani abu ko fiye da haka. An zo ƙananan yara asibiti magani kyauta. Asibitoci da aka cefanar aka siyarwa 'yan siyasa, gwamna ya ƙwato su, ya inganta su, an gyara su. Yanzu ana mega schools a duka sassa na jihar Kano, ana gyara makarantu, ana gyara asibitoci, harkar samar da ruwan shan nan kullum akan ta ake. Kullum gwamna ayyuka yake bujiro da su, ga titina, ga wannan harkar ciyarwar. Ayyuka ba za ka ƙirga su ba, ko shi ya zauna yanzu ba zai iya ƙirga ayyukan da ya a cikin wannan wata 10 ba. Saboda haka duk wanda ya taimaka aka assasa wannan gwamnati aka kafa ta, to ya rinka alfahari yana gode wa Allah da irin nasarori da mai girma gwamna yake samu, ya rinka tunawa cewa shi ma yana da lada a wannan abu. Amma idan kana tunani wai sai abin da ya zo maka kai tsaye, dama ai ba mai wadata kowa sai Ubangiji. Shi kanshi mai girma gwamna ya riga ya san cewa duk wanda ya bashi gudunmawa, ƙuri'a fa miliyan 1 da wani abu ya samu, duk Najeriya fa shi kaɗai ne ya samu ƙuri'a da ta kai miliyan 1 a jiha ɗaya. Ya kake tunani zai iya gamsar da kowa? So gamsuwar shine kaga ana abin arziki ka tuna cewa kana da gudunmawa a ciki, ba wai abin da ya zo ba. Saboda haka ni ba zan ce komai akan wannan abu domin hurumi ne na jam'iyya, amma dai ina kira ga irin mutane waɗanda suka ga kamar ko sun gaji su yi haƙuri. Mai girma gwamna yana ayyuka na raya ƙasa, na taimakawa al'ummar jihar Kano, wanda kuma dama duk wanda ya bada gudunmawa domin wannan abin ya bada gudunmawa. Shi yasa ka ganni yau a cikin farin ciki da jin daɗi da walwala da annashuwa. Domin me? Kamar yadda na faɗa a baya, kamfani ne fa yake samarwa da 'yan jihar Kano ayyukan yi. Aka zo lokaci ɗaya Ganduje ce a rufe wannan kamfanin, har sai da aka je kotu, kotu ta ce bai isa ba. Yau aka zo wannan kamfanin da aka ce a rufe, aka je da 'yan sanda da komai, Ganduje ce a tura a rufe. Yau gwamna ya je da kafarsa ya ƙaddamar da ayyukan rabon abinci. Kamfanin ne ya samar da shinkafa tirela 100 ta keji 25 biyar, adadin keji, adadin buhuna 120,000 za a raba al'ummar Kano. Ai dole kai farin ciki a ce ka ba da gudunmawa, kuma gwamna ya amanna da shinkafar da yadda aka sa buhun mai inganci da komai, an gama an loda, ana ta lodawa, ana ta lodawa. Amma ni dai har na baro gurin nan ban ga buhu ɗaya ta fashe ba saboda ingancin yadda ake aikin. Irin waɗannan abubuwan ya kamata al'umma su rinka gani suna jin daɗi, suna cewa sun ba da gudunmawa, ba ka rinka tunanin abin da ya zo kanka ba. Saboda haka muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da ya tsaya kai da fata yake yin abubuwa na taimaka ma al'umma da abubuwa na raya ƙasa da kuma jan kunne ga cewa duk wanda ya ɗauki alhakin mutane, abin da aka ce na mutane ne, ya karkatar da shi, zai shiga fushin gwamna, kuma gwamna zai ɗau hukunci a kan shi. Wanda irin wannan abubuwan muka rasa a baya, shi sa zaka ga ana yin abubuwa rijiya tana ba da ruwa guga yana hanawa, wanda a wannan tsari na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf wannan shakiyancin ba zai faru ba.